Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne mai girma gwamna yayi, kuma wannan ba daidai ba ne. Kuma mai girma gwamna ya sani cewa kar ya bari ko zuciya ko kuma giyan mulki ko kuma na kusa da shi 'yan barandar siyasa su je su zuga shi yayi abin da zai kasance ko bayan mulki zai koma yana da ma na sanin shi kuma yana regretting ɗin shi. Dr. Bashir Kurfi mutum ne wanda ya ba da gudunmuwa ba ma a Najeriya ba, ma a Katsina State ba, ma a jihar Katsina ba, ba a arewacin Najeriya ba, a dukkan Najeriya. Dr. Bashir Kurfi gudunmuwar shi ba ta ɓoyuwa. Yau an waye gari idan kana takama kai kwamishina ne, ko kana takama kai SA ne, ko ma me kake takama da shi a cikin siyasa, ka sani cewa in dai ka taɓa cin naira guda ɗaya ta siyasa, to ka tabbatar da cewa ka taɓa cin albarkacin Dr. Bashir Kurfi.
Ta wace hanya kenan kuma?
Saboda su ne suka dage, suka tsaya kai da ƙafa har sai da suka ga cewa an maido wannan demokradiyya a Najeriya. Kuma bayan sun yi wannan, suka zo suka ci gaban demokradiyya har sai da suka tabbatar da cewa demokradiyyar nan ta tsayu. Yau ba a kira ka kwamishina ba, yau da babu wannan ƙoƙarin da su Dr. Bashir Kurfi suka zo suka yi, da ba za a kira ka kwamishina ba, wanda har za ka samu dama ka zo ka mai da martani ko kuma ka ce an yi daidai can ko ba a yi daidai can ba. Saboda haka duk mutumin da ya taɓa cin wani albarkacin demokradiyya a Najeriya ya sani cewa ya ci albarkacin Dr. Bashir Kurfi.
To baka ganin kamar wannan kamawa da aka yi mishi ko kuma gayyata shi da aka yi aka tsare shi tana da alaƙa da ya ba da bayanai saboda kare mutuncin al'umma waɗanda suke ganin da aka yi sasancin nan kamar su ake attacking?
Wato Jargaba, akwai mutanen da a society ko kuma a cikin al'umma Allah ya kai su wani girma wanda duk abin da aka yi musu ba faɗuwa ba ce. Yau ina tabbatar maka idan jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina yau mai girma gwamna zai ce to tunda Dr. Bashir ya zo da wannan zarge-zarge haka, kuma duk cikin maganganun Bashar ban yi tsammani akwai inda dakta ba ya faɗi cewa lalle lalle an biya kuɗin nan, cewa ana zargi. Saboda tunda zargi ake yi, ba laifi ba ne ina ga idan gwamnatin jihar Katsina ta constitution committee ta ce su je su samu Dr. Bashir Kurfi saboda mutuncin shi da darajar ta kai haka, ku je ku same shi mu ji menene ya samo ko me yake da shi da Allah ya taimaka mana wajen kawo wannan matsalar tsara. Idan duk wannan bai samu ba, ba laifi ba ne idan kujerar gwamna, saboda kujerar gwamna tana da ikon da za ta kira duk wanda take son ta kira. Yau na tabbatar da cewa idan kujerar gwamnan jihar Katsina ta ce tana neman Dr. Bashir Kurfi a jihar Katsina, da Allah ka zo mu zauna mu ji ina ka je ka samu wa'annan bayanan da ka zo da su, kuma ta wace hanya za ka iya taimakon mu, ni ina ga ba a yi laifi ba. Saboda idan ka duba mutumin nan da kake gani, ba wai ta hanyar ilimi kaɗai ba, ka ce wai ai makaranta jami'a kaɗai, kuma Bashir Kurfi ya wuce mutumin da za ka kalla ka ce wai a jami'a kaɗai ya koya. A wannan jami'a yau idan kana takama da cewa al'umma da yawa sun je sun yi ilimi, ka tuna cewa su wannan Dr. Bashir Kurfin da kake magana su ne suka riƙa tafiya lungu sako sako, suka riƙa nemo mutane, suna zuwa su nema masa admission, su je su bayan sun ba su admission ɗin, su ɗauki kuɗin registration su ba su, su ce ku je ku registration, ku je ku karatu makaranta. Kuma waɗannan mutanen su ne sai da aka wayi gari a ABU, ina ga maka ɗaya daga cikin idanun mutanen jihar Katsina, ina ga maka akwai Dr. Bashir Kurfi, wanda ko admission kake nema zaka je wajen shi in Allah da kuma in ka je wajen shi in Allah da ya anshi takardunka zai sa maka admission. Yau idan ka zagaya, ba wai a ma'aikatan jihar Katsina kaɗai ba, idan ka zagaya a Najeriya gabaki ɗaya, babu wata sector wadda ba za ka je ka iske ɗaliban su Dr. Bashir Kurfi ba. Saboda kaga duk mutumin da ya ba da irin wannan gudunmuwa, to ya wuce a ce a kaskantar da shi irin wannan, wai har ai magana cewa yau mutumin nan yana magana fuskantar kwana na biyu ko na uku kenan a wajen 'yan sanda. Wannan ba daidai ba ne. Sannan in kana magana tsaro, ban yi tsammanin cewa cikin gwamnatin mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ba akwai mutumin da bai cikin gwamnatin nan ya ba da irin gudunmuwar da Dr. Bashir Kurfi ya ba da wajen kawo matsalar tsaro a jihar Katsina.
Kamar ta wata hanya kenan a wannan gwamnatin ko kuwa?
Mutum a ce ba su cikin gwamnati, na ga maka a ce bai ba su cikin gwamnati, to ba su ba da irin gudunmuwa ba na wanda bai cikin gwamnati irin wanda Dr. Bashir ya ba da. Kila su duk gudunmuwar da suke ba da yanzu dama ce da suka samu cewa su ne, kai ne wancan, kai ne wancan, kai ne wancan. Amma Bashir Kurfi bai cikin gwamnati, ya ba da kuɗin shi, ya ba da ƙarfin shi, ya ba da ƙwaƙwalwar shi, har rayuwar sai da ya ba da. Saboda sai da aka wayi gari a Kurfi, Bashir Kurfi na fitowa a je a fita patrol da shi. Saboda sai da aka wayi gari a wurare da dama ana magana cewa a ikirari a copying model na Bashir Kurfi, irin strategy din da ya putin a Kurfi wanda aka samu matsalar wannan tsaron aka dan samu saukin ta a Kurfi. Saboda a lokacin da yake wannan aikin a Kurfi, ina tabbatar maka cewa sai da aka samu sauƙin hare-haren yan bindiga a cikin garin Kurfi.
To amma
Saboda kaga gudunmuwa ce mutum ya ba da, wanda ita kanta kaɗai wannan gudunmuwa ya kamata ka gane cewa mutumin nan duk maganar ma da ya hito yayi, ya kamata ka gane cewa ba magana bace kaɗai yayi, a'a, har a aikace ma ya ba da gudunmuwa wadda za ta kawo maslaha wannan abin da muke fama da shi.
Amma kuma wani zai ce idan ana aikata laifuka, laifi irin wannan duk da zargi ne, idan ba a yi bincika ba aka ɗau mataki a gane in mutum na da laifi a hukunta shi, ko kuma in bai da laifi a sake shi. In aka ce a tai haka a bari, ba ganin kowa ma zai zo ya kirari ya bugi gaba ya aikata irin wannan abu?
Ai abin da ke da kwai Jargaba, ai bai zama laifi. Yau inda Bashir Kurfi fitowa yayi Inda Dakta ya fito ya ce gwamnatin jihar Katsina ta biya ma 'yan bandit aikin haji, to kaga ila dole dole mutum irin Bashir Kurfi ko babu yanda za a yi fito wannan magana a ce bai da hujja tashi ta kanshi. Amma kaga sai ce ana zargi, so da kaga kila jita jita ne dakta ya ji da yi dakta ya ji wannan jita jitan, shine yake ga maka Katsina, gwamnatin jihar Katsina cewa ga fa jita jitan da ake ji. Kuma abin da man mamaki, daga baya sai aka zo aka ce kuma an kama ma 'yan ta'adda a airport ta Umar Musa. Kaga dole mu a matsayin mu na layman dole sai mun yi tunanin cewa to wacce magana ko ba ta rasa alaka, kila shi ma dakta kila wancan labarin ne ya ji ya gane. Kuma 'yan ta'addan nan wa bai aka fara kama sun dawo daga aikin haji ba, ba kuma airport ɗin Katsina aka fara kama 'yan ta'adda sun dawo daga aikin haji ba. Saboda an kama su a Sokoto, an kama, ana kamawa. Saboda suna zuwa aikin hajjin nan, kowa ya san suna zuwa aikin hajjin nan. Saboda haka kaga bai kamata ba a ce wannan magana ita ce kaɗai za ta sa kawai a je a kama wannan mutumin, a ce a kai shi kotu, kuma kotu ta bada umarni a dawo a zo a ci da tsare shi. Wannan ba daidai bane, kuma wannan kuskure ne. Kuma mai girma gwamna ya gane ita fa kujerar mulki da duk wanda ke cikin mulki ya gane cewa muna faɗi ko da yaushe, kujerar mulki kujera ce ta shagon aski. Wannan ya zauna ya tashi, wannan ma ya zo ya zauna ya tashi. Yau a Najeriya akwai mutanen da muke kallon cewa shafafu ne da mai, ba sa ɗauruwa, ba sa kamuwa, sai abin da suka ga dama. Amma yau an wayi gari da su da iyalansu sun yi to suna ta ihu cewa a masu adalci, a masu adalci. Ya kamata a duk lokacin da mai mulki ya samu dama yake cikin mulki ya yi adalci, saboda wannan adalcin wata rana zai iya yi masa amfani.
To kuma duk da yanzu haka yana hannu, ba ka ganin ana bin hanyar da doka ta tanada cewar a tsaya a bincike? In suka yi bincike, kila in aka maida shi kotun nan aka tabbatar da an kammala bincike, kamar yadda su masu gabatar da ƙara suka ce ba su gama bincike ba, ba ka ganin kila aka bincika aka gabe da gaskiya kawai a sake shi?
To yanzu Jargaba, wannan maganar da shi Dr. Bashir Kurfi yayi, kana nihin cewa kundin tsarin mulki bai bada dama a bada shi beli ba? Ko wace irin barazana ne ake kallon mutum irin Bashir Kurfi in an bada shi beli zai iya haddasarwa ko kuma zai iya kawo tarnaƙi ga bincike? Mutumin da baya cikin gwamnati, bai da matafin iko, bai ma taɓa shiga cikin gwamnatin nan ba, shine zai kawo bincike. Kuma har kullum irin waɗannan al'amuran da gwamnati ke yi shi yasa kake ganin har kullum babu yadda tsakanin shugabanni da wanda ake shugabanta. Yau kwanan nan ina ga kamin Bashir Kurfi ya magana ne ko kuma bayan yayi magana, duka mun ji audio da ya duka zagayawa na wani ɗan bindiga da ake ce maka Challa Maha. Ikirarin da wannan mutumin yayi da maganganun da yayi, ina tabbatar maka cewa duk wata ƙasa wadda ta san darajar kanta, ta san mutuncin, ina tabbatar maka cewa bai kamata a ce an share awa 24 ba ba a kama wannan mutumin aka hukunta shi ba. Amma abin ban mamaki, abin ban kunya, sai gashi Muhammadu Maha ko kuma Kacalla Maha ya sha, ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, amma har yau ba mu ji inda jami'an tsaro suka hito suka ce an kama Muhammadu Maha ba. Sai mutumin da ya hito ya yi magana, wanda kuka gayyace shi kuka ce ya zo, ko mutumin nan ya yadda ya fito ya zo ya same ku, yau kuma shine za a ce an kama shi, an riƙe shi, an ci da gurfana, an ci da tsare shi a wajen 'yan sanda. Mutum mai kima, mai daraja, mai mutunci. Yau in kana maganar mutane, manya-manyan mutane a jihar Katsina, dole sai ka haɗu Dr. Bashir Kurfi a cikin su. Idan kana faɗin mutanen da suka bada gudunmuwa a ilmance, mutanen da suka bada gudunmuwa ta hanyar inganta tattalin arzikin mutane, mutanen da suka bada gudunmuwa wajen tabbatar da cewa sun ceto matasa da basu tafi suka lalace ba suka zama zaune gari banza, mutanen da suka bada gudunmuwa wajen tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron da ake fama da ita, to dole ko kana so ko baka so sai ka sa sunan Dr. Bashir Kurfi. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, duk mutumin da ya ci albarkacin demokaradiyya yau a Najeriya, to ya tabbatar da cewa ya ci albarkacin wata gudunmuwa da Dr. Bashir Kurfi ya bada a ƙasar nan.